A yau ne dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta cika shekara 9 da sayan ɗan wasa Neymar Jr a kan Euro miliyan 222, wanda idan muka duba ɗan wasa Neymar Jr an siyo shi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. A tarihin ƙwallon ƙafa ba a taɓa samun wani ɗan wasa wanda yake ɗan wasa Neymar Jr tsada a tarihin ƙwallon ƙafa ba. Idan muka duba a tarihin ƙwallon ƙafa, har yanzu ba a taɓa samun wani ɗan wasa wanda yake darajar ɗan wasa Neymar Jr, wanda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ya yi wasanni aƙalla kusan guda 173, sannan ya jefa ƙwallaye guda 118, sannan ya ba da taimako guda 77. Idan muka duba ɗan wasa Neymar Jr a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ya yi ƙoƙari, amma fa abin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG suka so ba shi ne ya faru ba. Domin lokacin da suka ɗauko ɗan wasa Neymar Jr, sun ɗauko shi ne domin ya za a zo ya taimaka wa ƙungiyar ta lashe gasar kofin a zakaru ta nahiyar Turai. Wanda idan muka duba Neymar Jr bai wannan ƙoƙarin ba, amma dai ɗan wasa Neymar Jr ya yi ƙoƙari sosai a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wanda a tarihin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba ta taɓa sayar da ɗan wasa mai darajar ɗan wasa Neymar Jr ba. Kuma abin da ya sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta sai ɗan wasa Neymar Jr, wasansu da su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta zura wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG aƙalla ƙwallaye aƙalla kusan guda shida a gasar zakaru ta nahiyar Turai. Wannan dalilin ya sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG take son ɗan wasa Neymar Jr. To a yau ne dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta cika shekara 9 da sayan ɗan wasa Neymar Jr. Wani ɗan wasa Neymar Jr ya yi fin ƙoƙari a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Idan muka duba ɗan wasa Neymar Jr ya yi ƙoƙari sosai, ya taimaka wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona wajen misali wajen ɗaukar gasar La Liga, sannan gasar Champions League. Kaga ya yi ƙoƙari, amma da ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG gaskiya bai yi ƙoƙari ba. Abin da ake buƙata ba shi.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain tana tattaunawa da ɗan wasa wato Rodri, wanda idan muka duba ɗan wasa Rodri, idan ba kuma manta, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta yi wa ɗan wasa Rodri aƙalla farashin euro miliyan 100, wanda daga baya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta rage farashin zuwa euro miliyan 80. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta taya ɗan wasan euro miliyan 60. To a yanzu dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta ce za ta biya sama ma da wannan kuɗin, wanda idan muka duba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain, in dai matsala ce ta kuɗi ba damuwarsu bane ba, in dai suna son ɗan wasa ko nawa ne za su iya saya. Amma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ita dama 'yar sauƙi ce, ita ta fi son ma ɗan wasa ya zo a free ma. To a yanzu haka dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta yi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kutse, wanda idan muka duba, in dai magana ake ta kuɗi, to ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain za ta iya biyan kowane kuɗaɗe ne domin ta ga ta ɗauki wannan ɗan wasan. Wanda idan muka duba bana sun samu kuɗi gaskiya da yawa, wanda ko sun ɗau League One, sun ɗau Super Cup, sannan kuma sun ɗau gasar Champions League.